Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kwanci tashi al'amura na gudana yadda ya kamata har tsayin sati 2, babu matakin da ya ɗauka. Kai sai ma abin da ya ɗauke mata kai, kulawar da Lubna ke ba yaranta gaban mahaifinsu. Hakan ya ɗaga mata hankali, haka ta tattara ta zuba musu ido kawai suna kiɗansu da rawarsu. Tsayin wata 2 ba wani bayani, ta share batunsa ta durfafi karatunta. Cucu na nan da ƙaramin cikinta wanda ya fito, kowa ya san da shi ya kai wata 8. Hakan ya sa Daddy ya sa ta ajiye aiki, Momi kuwa ko cangal ba ta bari ta yi. Kowa murnarsa haihuwar Cucu. Kwatsam, Sadiq ya tashi shirya wa yaran birthday na watanninsu 12 cif a duniya. Bai sanar da kowa ba sai da ya kammala komai. Sai katin gayyata suka gani, ai kuwa nan da nan batun bikin ya karaɗe dangi. Cikin masu halarta har da antin Lagos da antin Abuja. Nan da nan aka soma shirye-shiryen hidima. Duk da a ƙure Sadiq ya faɗa wa dangi sun yi bajinta. Sauban ne ya ɗauki nauyin raba wa yara riguna da huluna shi da Sana. Ummu da Dr. Hannafi kuma kalanda da memo. Tima da Nur kuwa su suka sa a yo kek ɗin birthday kyauta. Abba kam kaji ya aiko a gyare don gasawa mahalarta wajen. Tun da aka sa time ɗin Lubna take farin ciki saboda hanyar cikar burinta ta zo kusa. Ranar Asabar tun azahar gidan ya ɗauki haramar 'yan uwa da abokan arziki. Ƙarfe 5 waje ya ɗinke da jama'a har da Hajiya Kilima. Wajen ya ƙawatu da dangi da su dangin balan-balan da flowers. Ƙarfe 6 aka yanka kek. Daddy ya siya da mukullan mota biyu, Momi 250,000, Anty Cucu ma haka. Antin Abuja da Antin Lagos 200,000 biyu, yayin da suka ba wa Jidda 100,000 ta sayi kek ɗin, tana murna. Nan da nan wajen ya ɗauki tafi abin sha'awa kasancewar suna fara tafiya zungui-zungui da su aka ratso wajen taron abin sha'awa. Daddy ne ya ɗauke su suka bar wajen ana tsaka da taro wutar wajen ta ɗauke. Nan da nan waje ya hautsine da wannan damar Lubna ta sace Sahan ta yi ɓangarenta da shi. Zuwa mintuna 10 aka gyara komai wuta ta dawo. Daidai Lubna kai tsaye ɗakin da ta yi da shi ta ɗauko wata hoda mai kauri-kauri ta shaƙa masa, take bacci ya ɗauke shi. Ta yi murmushi ta ɗauko jaka Ghana must go ta zuba atamfa kala huɗu a kai. Ta saka shi a kwance ta jera wasu a gefe ya yi dam kamar kaya. Ta zuge ta fito. A bakin ƙofa ta yi kicibis da mominta ta kama mata suka bi ta filin sport suka fice. Ta sa mata a motarta da ke waje suka dawo aka ci gaba da taro da su. Can Safiya ta lura babu yaronta a wajen. Ta dubi Jidda, "Jiddona, ina Sahan da na baki riƙo ne?" Ras gabanta ya faɗi, "Anti, dama ba ke kika miƙo min hannu ba kika karɓe shi da aka ɗauke wuta?" Ba ni ba ce. Gabanta ne ya yanke ya faɗi ta miƙe tana rangaji kamar 'yar maye. Sadiq ne ya hango ta ya taso ya tare ta yana tambayar lafiya? Babu Sadiq, Sahan. Babu, ban gan shi ba. Girgiza ta yake amma ina numfashinta ya tafi ya ɗago ta yana kiran sunanta amma shiru. A rikice yake tambayar Jidda da ta ƙaraso tana kuka ta so mai mishi bayani a kai. Da sauri ya rungumo ta ya watsa mata ruwa tana kuka ta furta, "Wallahi Sadiq ɗaukarsa aka yi." Ya dube ta idonsa jajir ransa na ƙuna shi kansa addu'a ce take riƙe da shi sama da ƙasa. Babu yaro babu dalilinsa. Wayar Sadiq ta yi ƙara ya ɗaga. Muryar yayarsu ce tana kuka tana tambayar gaske ne ba a ga Sahan ba. Ya so ɓoye mata amma ya gaza ya ba ta amsa kai tsaye haka ne. Tana ji sai ta ƙara sautin kukanta ashe Jidda ce ta yi waya ta faɗa. Dalilin hakan Momi ta yanki jiki ta faɗi babu numfashi. Sadiq ya dafe kai yana hawaye. Sauban ne ya yi azancin tafiya wajen Momi nan da nan taro ya watse sai su Umma Abdul da Sana da kuma Tima suka ja hannunta zuwa ciki suna shiga ta hangi Sana Little na ƙiriniya a hannun Hajja. Ai sai ta sake fashewa da matsanancin kuka mai cin rai. Rarrashinta kawai suke ta karɓi yarinyar ta feeding ɗin da ta yi mata wanka har ta yi bacci a gidan tsit. Kowa ya wuce mutanen gidan kuwa cike suke da alhini har Lubna don kamar ma ta fi su damuwa. Ƙarfe 8 su Sana suka yi mata sallama ita ma ta yi musu sallama ta haye saman Sadiq. Kanta kamar ya rabe biyu don ciwo idanu ko ɗai ko ɗai. Ta shiga ɗakin. Yana zaune kan darduma yana lazumi ta ƙarasa tare da kwanciya a bayansa. Hawaye na bin kuncinta. Yana jin ta tana sakin ajiyar zuciya ya kasa jurewa ya firgito ta suna jin numfashin juna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake karanta mata a kunnuwanta, sai ta ci gaba da maimaitawa. Cikin lallashi ya furta, "Safiya, ki yi haƙuri tare da juriyar da na san ki da ita. Yara Ubangiji ne ya ba mu kuma yana kular mana da su cikin kariyarsa. In ya so zai iya ƙwace su duk sanda ya so. Ki yi tawakkali, ki kai kukanki gare shi. Da sannu zai jiɓanci al'amuranmu, kin ji?" Kai kawai ta gyaɗa masa ta ce, "Ka ji ya jikin Momi ne?" "A'a, why?" "Akwai Sauban da Sana da kuma su Anti tare da ita." Tana shirin magana wayarsa ta yi ƙara, ta ɗauka ta kara a kunne. Jin muryar Sauban cikin damuwa, wani kukan ya sake zuwar mata. Ta manna masa wayar a kunnensa, ya zame ta jikinsa yana faɗin, "Sauban, ka yi magana mana, lafiya?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya yi baya lu cikin ƙaraji ta furta, "Sadiq." Cikin kiɗima ta ɗago shi yana mai da numfashi a hankali, "Lafiya Sadiq, menene ya faru?" "Ba komai, koma ki kwanta." "Kar ka yi min ƙarya Sadiq, ba halinka ba ne." "Safiya, ɓarin jikin momina ne ya shanye baki ɗaya, sai kaɗan-kaɗan yake motsawa." Ya salam, inna lillahi. Allahumma ajirni fi musibati. Sai ta sa kuka, ƙirjinta na wani irin bugawa, ya kwantar da ita yana tofa mata addu'ar da duk ta zo bakin shi. A haka ya samu bacci ya ɗauke ta, lokaci zuwa lokaci takan saki ajiyar zuciya. Yana kan darduma yana kallon ta, haka suka kwana, jikinta ya zuge da zazzaɓi. Sana kam farkawarta uku sai dai ya jijjiga ta ya kwantar. A na huɗu ne ya gwada bata madara damammiya da ruwan ɗumi, ya samu ta sha. Washe gari firi-firi suka nufi asibiti, jikin Momi dai sai hamdala, Safiya duk ta wani zaizaye. Daga nan suka wuce da hotunan Sauban aka yi report. Tsayin kwanaki 4 babu Sauban, babu dalilin shi. Duk iyayensa sun firgice, ɓangaren Momi babu mai zamar mata. Yaran na nesa Daddy ya kora su tun safe saboda sun bar yara a gida. Tima kuwa takan zo tun safe sai dare take komawa, sai Hajja da Mamman Safiya ne suke kwana a wajenta. Nadama fal ranta, yau wanda ta tsana su suka zamo gatanta. Lubna duniya sabuwa, murna fal ranta, Sahan sai da ya kwana 3 ya farka a galabaice. Ta yi masa wanka da ruwan ɗumi, ta ba shi madara tare da maganin bacci ya sake komawa. Haka take masa duk sanda ya tashi, babu tausayi ba komai. Ba ta yi la'akari da ƙanƙantarsa ba, kawai biyan buƙatar da take nema. Lubna ta fi son su kashe Sauban, amma mominta ta ƙi yarda, don haka ta soma tattauna yadda za ta fita da shi daga gidan. Momi na samun sauƙi sosai saboda kullum Mamma na tofa mata bismillah ƙafa 9 a Zamzam, ta tofa mata ta shafa mata a jiki. Cikin ikon Allah ƙafafun suka soma motsawa. Tsayin kwana 4 ana yi mata, wanda ya yi daidai da haihuwar cucinsu, ɗiya mace kyakkyawa da ita, tubarakallah. Hakan kuma ya yi daidai da cikar Sahan kwana 8 da ɓata, ko'ina zance ya watsu, musamman midiya. Safiya duk ta rame tana zargin Lubna sosai, amma ba ta da tudun dafawa, don haka ta sama wa kanta lafiya ta durfafi addu'a. Safiyar Lahadi, Safiya na zaune kaɗaici ya ishe ta, ta ɗauko diary ɗinta tana dubawa tun daga farkon rubutunta a gidan Cucu. Sai ta ga rubutu ne kaɗai yanzu abokin hirarta. Ta ɗauki biro ta ɗaura tun daga barowarta gidan har zuwa ranar da ba za ta manta kalaman Lubna ba, ta yi rubutu da manyan baƙi. Ɓatan gudan jini na Sahan. Cikin nutsuwa ta ci gaba da wasafa yadda ta ji da kuma zargin da take kan Lubna bisa kalamanta a kan yaran. Kuka ya ci ƙarfinta, ta ajiye rubutun kan stool ta kwanta. Lubna sau ɗaya ta zo duba Momi, bata sake dawowa ba, shi kuwa Sadiq ba ta ita yake ba, ko ƙurarta baya bi. Ranar Lahadi da dare suna zaune shi da Sana da Safiya, Lubna ta same shi kan za ta je jinyar momin ta gida. Abin ya ba shi mamaki, tun da ya aure ta bata taɓa nuna hakan ba, bai ce komai ba ya amsa mata. Ya zauna kusa da Safiya. Sai ta miƙe ta bashi waje ta koma bedroom ɗinta ta kwanta. Ya yi jim yana tunani, kawai ya matse ya nufi masallaci. Ya yi sallar isha'i, sai ƙarfe 8 ya dawo. Bayan ya gama ya dawo ya shiga ɗakin da sallama, tana kwance kusa da ita Sana ce, tana ganinsa ta yi saurin share hawayen fuskarta, ya yi murmushi don ya gano ta. Ya kaɗa kai ya zauna tare da kwantowa kan fuskarta, ya ɗago haɓarta suka haɗa idanu. Tana shirin magana idonsa ya kai kan diary ɗinta, ƙyallin bangon book ɗin ya burge shi. Ya miƙe ya ɗauko shi yana dubawa, sai ga page ɗin ƙarshe da biro a kai. Zargina kan ɓatan gudan jini na. Tsaf ya karanta shafin, ya ɗago idonsa jajir ya kafe ta da idanu alamun tuhuma. Kin bani mamaki Safiya. Kina da hujja irin ta kalaman Lubna amma kika yi shiru? Sadiq, ina hujjar take? Ba ni da shaida, ita fa shari'a saɓanin hankali ce.
Ko kai na gaya wa ba lallai ka yarda da hakan ba, bare al'umma. Don haka na miƙa wa Ubangiji na lamarina, baya bacci. Shi kenan Safiya. Hug ɗinta ya yi ya furta, "Just a few minutes." Okay. Tana kallo ya fice, ta saki ajiyar zuciya tare da zama ta dafe kanta. Kai tsaye Lubna gida ta nufa, da sallama ta shiga tana tsananin farin ciki ta dube ta. A'a. Lubi na ma, ya aka yi? Wallahi Momi, Sadiq ne zai yi tafiya shine na gudo nan tab. Amma na yi mamaki rabonki da kwana gidan nan tun da kika yi aure. Wallahi kuwa Momi. Lubna.
Batun yaron can fa ya kamata a fidda shi. Kar maganin da kike ɗura masa ya masa illa. A ranta ta ayyana, ai so nake ya mutu ma wallahi. A fili ta yi yaƙe, ai kin ƙwace su Momi, ban siyo ba, na ga ya daina baccin, har mai kula da shi na ga kin kawo. An gode. Yi wa kai ne Lubna, kawo min lemo in sha. Wani daɗi ya shige ta, ta miƙe zuwa kicin ta kwance ɗaurinta ta ɗauko maganin baccin da kakke da shi ta watsa ta girgiza ta tabbatar ya narke ta kawo mata ta ajiye. Ɗauka ta yi ta soma sha suna taɓa hira, mintuna 15 bacci ya awon gaba da ita. Ta ɗauki biro ta yi takaitaccen rubutu ta ajiye, ta ɗauki Sahan ta yi ficewarta. Bayan ta gargaɗi mai kula da shi kan kar ta faɗa wa kowa fitarsu. Kai tsaye Sadiq gidan su Lubna ya nufa. Lokacin da ya shigo ba ta fi minti 5 da fita ba, don har gugar juna suka yi da mota. Ita ta gane shi sai ta miƙa hanya, shi kuma ya nufi gidan. Yana shiga shiru ba motsin kowa, ya sunkuya inda Momi ke baccin. Ya duba sai ya ga bacci take, yana shirin miƙewa mai aikin ta ƙaraso ya dube ta, ina Lubna? Nan ta soma inda inda, ya tsare ta da ido. Tuni ta zaro takardar da ta bata ta bawa Momi ta miƙa masa tana ɓarin jiki. Ya ware ta yana ƙanƙance ido wajen dubawa. Momi, na so ki bar ni in kashe Sahan, amma kin ƙi saboda ganin shi daidai yake da mutuwata. Duk duniya yanzu yaran Sadiq nake son kautarwa domin in tozarta Safiya. Na tafi, zan kashe shi a hanya, in yadda gawarsa a kogin Hasma, in dawo in koma gidan Sadiq. Mazaunin matar Sadiq domin cimma burina na ƙarshe, Sana, Little, in ƙuntata rayuwar matar so. Daga bisani in kwashe dukiyarsa in gudu. Muddin kika tona ni, zan tona asirinki na shekaru 25 da suka shuɗe, wato zamowa ta ɗiyar mutumin da ba mahaifina ba. Kin san kuma danginsa a kusa suke da ke wajen hamɓarar da ke domin kin zamo musu wuƙa a maƙoshi. Sadiq na gama karantawa ya zube yana karanta hasbunallahu bayan ya fahimci inda yaronsa Sahan yake da kuma abin da ake shirin aikata masa. Jikinsa ko'ina rawa yake sosai, cikin sauri ya cusa takardar a aljihu ya nufi hanyar fita. Har ya kai ƙarshe ya juyo ya kalli Momi da ke bacci ya girgiza kai ya fice abinsa. Sauri-sauri yake tuƙin tamkar zai tashi sama kasancewar babu motoci sosai, dare ne. Yana tuƙin ya zaro waya ya kira kwamishina ya sanar masa, dama ya san kes ɗin. Don haka hanyar da suke kai kawai ya shaida musu ya kashe. Ai kuwa nan da nan motar 'yan sanda mafi kusa da wajen ta soma biyo bayan Sadiq. Cikin ikon Allah ya soma hango danjar motarta. Ya yi hamdala ga Ubangiji ya ƙara ƙaimi sosai wajen binta. Sai ga yashi ya zo dab da ita. Sun yi sa'a an tsaida hannu, nan da nan suka yi mata convoy suka zagaye ta. Sun yi nasarar ƙwace yaron amma jikinsa a galabaice yake, ko kukansa baya fita sosai. Kai tsaye aka wuce da Lubna headquarter. Lokacin da Sadiq ya kai Sahan asibiti nan da nan aka karɓe shi, sai dai bai farfaɗo ba suka ba shi gado tare da ba shi tabbacin ya dawo zuwa gobe. Jiki a sanyaye ya baro asibitin ya nufi gidansu ya wa mahaifansa bayani. Momi banda kuka babu abin da take yi, tana tsinewa Hajiya Kilima da Lubna. Cucu ce mai ƙoƙarin lallashinta amma Daddy don takaici kasa duban ta yi. Daga gida gidan su Sana da Safiya ya wuce, sun daɗe suna jajanta lamarin sosai. Daga bisani ya musu sallama ya wuce gida. Sai 11 na dare ya koma gida, Safiya na zaune ta yi jigum tana tunanin abin da ya tsaida shi. Sai ga shigowarsa. Ta miƙe tare da tsare shi da ido. Lafiya? Ina ka tsaya? Ya yi jim. Kawai kallonta yake, idonta ya kawo ruwa. Ta sunkuyar da kai da sauri ta ƙarasa ta shige jikinsa. Bugun zuciyarsa ya ƙaru sosai sai ta hau jijjiga shi tana tambayarsa. Kawai sai ya surarta ya ɗaga sama ya dinga zagaye ɗakin da ita yana ƙyalƙyala dariya. Ya dire ta yana murmushi, ta dinga kaiwa ƙirjinsa dukan wasa ya riƙe hannun. Please, please Sofina. To ina ka je daga cewa just a few minutes? Safiya, an ga Sahan. Duk komai ya ɗauke mata ta dinga dubansa kamar warkewar makanta. Sadiq, kar ka yi min ƙarya please, don Allah. Wallahi an gan shi.
Sai ta zube ƙasa tana sujjada ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ya ɗago ta yana hawaye. Please, it's okay, Sofina. Daren kwana suka yi suna raya shi, washegari da wuri suka wuce asibiti inda aka kwantar da Saubal. Sai dai har zuwa lokacin bai farfaɗo ba. Jiki a sanyaye suka zauna zaman jira. Can dakta ya fito ya ja Sadiq cikin ofis ya masa bayanin maganin da aka ba yaron ne ya fi ƙarfinsa sosai. Don haka sai an masa aiki. Ko da an yi, babu tabbas na samuwar ƙwaƙwalwarsa normal. Hankalin shi ya tashi sosai, don haka Daddy ya kira ya sanar masa, shi ma hankalinsa ya tashi sosai. Ya yanke a fitar da shi waje zai fi. Kwatsam Cucu ta kawo shawarar akwai abokin aikinta mai suna Dr. Kurfi, ƙwararre ne kan ƙwaƙwalwa. Ai kuwa babu jimawa aka yi musu juyen asibiti zuwa can. Lokacin da Maman Lubna ta farka, hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba ganin babu kowa, ga ta cikin ƙazanta. Ai kuwa a ruɗe ta miƙe karab, idonta ya kai kan TV da ke kunne, an kawo wuta. Hoton Lubna ne raɗam ana bayyana laifinta a TV, ai sai ta zauna ya rabu. Tana mai da numfashi da ƙyar ta miƙe ta gyara jikinta.
Ta soma tunanin ina za ta dosa. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.